Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Dangote ya sanar da shirin ɗaukar matasa 300,000 aiki, an faɗi yadda za a cike fom ɗin. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Dangote zai fara shirin ɗaukar 'yan Najeriya 300,000 aiki a ƙarƙashin shirinsa na rage zaman kashe wando a ƙasar. Sabon shirin na ɗaukar 'yan Najeriya aiki a kamfanin Dangote zai kasance ne a ƙarƙashin kamfanonin sukari da man fetur. Aikin da 'yan Najeriya za su yi a ƙarƙashin matatar man Dangote a Legas zai haɗa da wurin zamansu har ma'aikata kimanin 20,000. Aliko Dangote ya sanar da ƙirƙirar ayyuka 300,000 sabbi ga 'yan Najeriya a shirinsa na sake zuba jari a kamfanin sukarinsa. Wannan ɗaukar aiki mai yawa an sanar da shi ne a cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar, kamar yadda rahoton suka bayyana. A cewar rahoton Punch, an naƙalto shugaban kamfanin Aliko Dangote ne cewa zai faɗaɗa fannin samar da sukari da kuma kuɗaɗen shiga ne ga kamfanin. Wannan shiri nasa na zuwa ne bayan da ya bayyana sabon ƙudurin ɗaukar aiki a matatar man fetur ɗinsa da ke Legas. Attajiri mafi kowa kuɗi a Afirka ya ce damammakin aiki za su haɗa da ayyukan kai tsaye da kuma fakaice. Ya kuma bayyana cewa mafi yawa a ɗaukar aikin zai kasance ne a fannin sarrafa sukarinsa da ke jihar Adamawa. Kamfanin simintin Dangote, ɗaya daga cikin kamfanonin na Aliko Dangote ya mallaka, na daga cikin kamfanonin da ke samar da ayyukan yi a faɗin Afirka. Yawan samar da ayyukan kamfaninsa ya sa aka naɗa shi shugaban kwamitin samar da ayyukan yi a gwamnatin Najeriya. An ba shi wannan matsayi ne saboda samar da ayyuka da ya yi ga 'yan Najeriya da dama. A cewar ma'aikatar masana'antun da zuba hannun jari, matatar man Dangote za ta samar da ayyuka sama da 250,000 idan aka kammala aikin. To, Allah ya sa mu dace. Jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Kada ku manta, duk sanda kuka saurari wannan labarai na wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamun ƙararrawa, shine abin da muke buƙata. A huta lafiya. To, Allah ya sa mu dace. Jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Kada ku manta, duk sanda kuka saurari wannan labarai na wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamun ƙararrawa, shine abin da muke buƙata. A huta lafiya.